Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin kuwa ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarƙashi. A karo na farko dai gwamnatin ƙasar Najeriya ƙarƙashin jagorancin mulkin Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba, wato dai Jagaban, sun yi abin arziki, sun yi abin a jinjina musu. Masu saurare, gwamnatin tarayya ta raba wa sojojin jihar Zamfara, Sokoto, Kebbi da ma kuma dai Imo, wato dai sababbin mashinan ababen hawa da kuma dai fa sababbin motocin yaƙi domin fa ƙara tabbatar da tsaro a jihar Sokoto, Kebbi da kuma dai Zamfara. Masu saurare, tun bayan zuwan ɗan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle jihar ta Sokoto, Kebbi da Zamfara da shi da wato dai hafsan sojan ƙasar Najeriya, wato dai Christopher Musa, al'amari ya fara canzawa bayan da aka saka wato dai fa kuɗi kyauta naira miliyan 20 cif cif ga duk wanda ya ba da adireshin inda za a samu Bello Turji Kacalla, shahararren wato dai ɗan ta'addan da ya hana wato dai sojan ƙasar Najeriya bacci tare kuma da samun su sukuni. Masu saurare, ku bi mu sannu a hankali har ƙarshen wannan bidiyon namu domin ku ji yadda wato dai aka yi wa wato dai sojojin jihar Zamfara da Kebbi da Sokoto da Katsina wato dai kyautar sababbin motoci da mashina. Amma sai dai fa an masu wato dai honin tare kuma da ce musu tabbas wannan ababen hawa tabbas fa ba fa wai ababen hawa ba ne na kai da kai ba. Ababen hawa ne wanda wato dai za su ringa hawa domin aiki ba don wai amfanin kansu ba. Masu saurare, ku bi sannu a hankali kuma sannan tare da danna mana subscribing da wannan mana alamar ƙira sanarwa domin ci gaba da sauraron wannan labaran namu a daidai wannan lokaci. To yanzu kuma labaran za su ɗora ta ƙarshe. A karo na farko dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda ake masa laƙabi da Jagaba, wato dai masu saurare, ya fara yin abin arziki a ƙasar ta Najeriya tun bayan da wato dai fa aka tura wato dai ɗan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle da shi da wato dai fa hafsan sojan ƙasar Najeriya wato dai fa Christopher Musa zuwa jihar Sokoto domin ƙara tabbatar da tsaro tun bayan da wato dai fa 'yan ta'addar ƙasar Najeriya wato dai Bello Turji Kacalla shi da yaransa suka wato dai ƙona wasu kalan motocin sojoji guda biyu. Amma sai dai masu saurare, wato dai an fito an tona asirin Bello Turji Kacalla yayin da wani wato dai bawan Allah, yayin da masu saurare fa sojoji suka ce tabbas fa ƙarya ake yi ba fashin nan ya. Sojoji sun bayyana cewa tabbas fa Bello Turji motocin nan ba wai kama su yayi ba, umarni aka ba su domin su yi maza su bar gurin, domin tabbas fa sun maƙale a hanyar ne, kuma gashi su sojojin ba su da yawa, su kuma 'yan ta'addan yankinsu ne, kada su zo su musu ƙawanya su kashe su. Shine nan ya sa masu saurare aka yi wannan al'amari. Shine nan wato dai jim kaɗan bayan wato dai barin sojoji da gurin, shine nan sai ga wato dai 'yan ta'addan sun zo sun ƙona wannan motoci na 'yan ta'addan na sojoji. Masu saurare, yanzu dai tabbas ya tabbata cewa an raba sojoji mashina da motoci domin wato dai ƙara tsaro a ƙasar ta Najeriya. A halin yanzu dai an ɗauko hanyar da za a iya yin maganin 'yan ta'addan ƙasar Najeriya tun bayan da wato dai masu saurare aka riga aka raba motoci, mashina da kuma dai fa sabbin kayan aiki domin ganin cewa an ga bayan 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla da yaransa kalar su yaran Bello Turji kalar su Ɓaleru. Tabbas masu saurare, a yanzu dai an ɗauko hanyar kawo ƙarshen su. Masu saurare, duka nan ma kawo ƙarshen labaran namu a yanzu, sai mu tara a cikin wasu rahotannin namu domin kawo muku wasu sahihan labaran wanda su mai albarka. Masu saurare, mu huta lafiya. Sai kuma lokacin da Allah mai kowa mai komai sai da alkalansa kuma amin summa amin, mu huta lafiya.